Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya yaba wa matashin ɗan wasa Lamine Yamal bayan ƙoƙarin da ya yi a wasan da suka tashi 3-3 da Inter Milan a gasar zakarun Turai a gasar Champions League. Inter ce ta fara cin ƙwallo biyu a wasan a ranar Laraba ta hannun ɗan wasa Marcus Thuram da Denzel, kafin ɗan wasa Lamine Yamal ya farke ƙwallon farko da ƙwallonsa mai ƙayatarwa ɗaya. Daga baya kuma Ferran Torres ya farke ta biyu, sannan ana ci gaba da sannan Soma ya ci. Lamine Yamal ɗan wasa ne na musamman kuma na sha faɗa kafin yanzu cewa ɗan baiwa ne, inji koci Hansi Flick. Yamal ya yi ƙoƙari sosai a wasan, inda ya buga ƙwallo sau shida kuma ya dinga jan ƙwallo zuwa yadi na 18 cikin na Inter Milan domin ƙarfafawa abokan wasansa gwiwa. Ya ci ƙwallo biyar a cikin wasa 12 da ya buga a gasar zakarun Turai, wato Champions League ta bana, kuma ya bayar an ci uku. A La Liga kuma ya ci shida, ya bayar an ci 12 cikin wasa 30. Ya fara taka babbar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona leda a kakar wasa ta shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, inda ya buga mata wasa ɗaya a La Liga bayan ya fito daga kwalejin horar da matasa ta ƙungiyar. Ya ci ƙwallo biyar a La Liga a kakar da ta gabata, kuma ya taimaka aka wasu guda biyar haka kuma a gasar Champions League. A ranar Talata mai zuwa ne Barcelona za ta ziyarci gidan Inter Milan domin buga wasa zagaye na biyu, zagayen kusa da na ƙarshe, inda za a tantance wanda zai kai wasan ƙarshe a cikinsu tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan.